Su kuma Allah ku ba mu wuri a gaba. To kun ga haka aka so mutum ya ƙare. Eh, ɗan sanda. Billahi.
To masu kallo da sauraron mu, yau kuma ga iyalan Jafaru Kura gaba ɗaya mun kawo. Ga shagon Bahagon ɗan Kanawa, ga Bahagon ɗan Kanawa, Malam Malam, ga Bahagon Ebola da sauransu. Bahago, ga ka mun zo mun ganka garin Katsina. Shin za ka ga ma mutane gaba ɗaya shirin dalilin zuwa ka Katsina, dambe ne ko komi?
Wallahi na zo ziyara wajen masoya, kuma an samun happy resigning a Kano ranar Lahadin nan mai zuwa 19 ga watan 12 2021. Kuma in Allah yarda sati na gaba kuma an samun a Maraban Nyanya. Ka san abin da yake faruwa, 'yan damba suna gama damba su wulaƙanta, rashin haɗin kai ne. Amma yanzu ƙungiya da in mutum ya bari za su mai biki wanda zai ɗan samu abin da zai dinga juyawa. Don Allah ya so ya yarda, sai dai in ya wulaƙanta abin da ya samu. Nan gaba duk wanda ya bar damben, Allah da za a mai bukunkunan da zai haɗa jarin da zai ci gaba da rayuwar shi.
Shin wannan wani umarni ne ko doka ce ita ƙungiya ta sanya?
Wallahi ba doka ba ce ba, wanda ya fara ƙirƙirar abun nan ɗan Litinin ƙungiyar Kano. Na biyun shi kuma ɓamɓarewa Maraban Nyanya, ƙungiyar Maraba.
Mun ga
Ɗan Liti ya yi wa 'yan damba ɗaya, biyu, uku, har mutum biyu biyu ya haɗa uku uku domin su samu rufin asiri. Shi ma ɓamɓarewan ya ga abin ya dace haka. Shi ma ya yi wa ɗan
Bahago, kamar ka riga Ebola aje dambe.
Na riga Ebola.
Amma gashi kuma sai yanzu za a yi naka.
Ai na riga shi fara, na riga shi ajiyewa.
Haka ne. Bahago, ka yi dambe kala-kala, bari mu ɗan yi maka tambayoyi cikin damben da kai. Ka yi dambe da manyan 'yan dambe su Ali Ƙanin Bello da makamantansu, su shagon Bahagon 'yan sanda da makamantansu. Shin wane dambe za ka ɗan iya ba mutane labari wanda ya fi burge ka a cikin damben bakin da kai?
Ni ranka ta kaf dambe na da ya fi burge ni dambe na da Bahagon 'yan sanda, dan in na ɗebo ya ɗebo haɗuwa ake, ba wani keja. Na biyan shi Bahagon Alin Tarara.
Eh. Bayan sufa, wane dambe ne ka shan wahala?
Damben da na fi shan wahala dambe na da Dogo Mai Takwasara, dan ya ƙi tsaya in naushe shi.
Saboda me?
Shi ne wahalar kawai.
Amma shi ya nannaushe ka. Bahago, gashi an sanya maka ajo kuma a Kano da kuma Maraba. Shin me zaka ce da masoya?
Ina gayyatar kowa wanda bai samu zuwa ba ya taya ni da addu'a. Allah kuma ya sa yanda muka gama lafiya, masoya ku taya mu da addu'a na bayan mu ma su gama lafiya.
Bahago, wani ɗan sirri muke so mu ɗan raba da kai.
Sirri kuma?
Eh. Akwai kamar ajan Ebola, kaga ya hito da kayan yaƙin shi.
Na'am.
Ya zo ya miƙa shi ga wasu. So naka kai kuma waye kake sa ran zaka ba?
Ni kayan damben ma tun kafin in bar ƙasar aka ɗauke kayan damben.
Shin ba su ma kenan?
Ai da ni da kayan damben ba an dai ganna, amma kayan zai wuya a ƙara ganin su.
To me zaka ba da a matsayin gado ko kuma ka ba wani magajinka?
Addu'a.
Ita zaka bayar?
Simple.
To shikenan, Rabe, Bahagon ɗan Kanawa, ka yi dambe da yawa, kusa in ce ka yi wasu kisoshi waɗanda sun ba mutane tausayi kuma kai ma an maka. Akwai abokanan damben ka irin su Aminin ɗan Shago waɗanda kusan zahiri ni gabana ma kun yi wasu kisoshi tsakaninku. Ka yi da mutane da yawa amma na ji baka kira kowa a cikinsu ba.
To me amfanin kiran nasu?
Eh,
Wanda zan kira ni yanzu a harkar dambe matasa dai. Babu wanda zan kira wai wanda ya buge ni ban buge shi ba, kowa ya shi. Ranka ta kaf na buge kowa.
Kaman Bahagon Mai Takwasara da ka kira, akwai kisa tsakaninku?
Bahagon Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara.
Dogon Mai Takwasara ya min kisa ɗaya.
Eh, baka Shin da haushin shi zaka daina kenan?
Amma ban taɓa buge shi ba. A'a, ai ba a haushi ba ne ba wannan. Abin da yasa ban buge shi ai ba zai tsaya in naushe shi ba. Ni in dai zan naushi mutum. Ko yaya ne, to in Allah da zan buge.
To shikenan, Bahagon ɗan Kanawa.
Na'am.
Daga ƙarshe kana da masoya waɗanda suka yi ta bibiyar ka.
Na'am.
Wasu su ji labarin ka, wasu ma har da baka kasan ma su karasa inda za su ganka.
Na'am.
Shin me zaka ce da masoya gaba ɗaya, irin fatan alkhairi ga su, kuma ka zo ƙarshe kan gaɓar da zaka daina dambe?
To alhamdulillah, kuma shi so so ɗaya ne baya canza.
Haka ne.
Kuma soyayya ta damba kala uku ce. Akwai wanda yana son ka yana ƙaunar ka, ba shi da abin da zai baka sai addu'a. Akwai wanda yana son ka yana ƙaunar ka, yana da abin da zai baka zai baka. Akwai wanda ko nawa ne ko na aro ne aka bashi, in kai wani damban zai liƙe masu, sai dai a je can a ƙara.
Wannan gaskiya ne.
Yauwa, to ina gaida kowa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi a tare da mu gaba ɗaya.
Amin.
Ƴan kallon da ƴan nan ba. Allah ya sa kowa ya gama lafiya.
Bahago, wace shawara zaka ba waɗannan iyalan naka?
Da ni wannan iyalan na me zan ce musu? Kawai Allah ya sa su gama lafiya.
Kamar yadda aka baka shawara, wace shawara zaka ba su? Ga kuma ɗan auta kusa da kai.
Su yi haƙuri da abu uku. Na farko, su yi haƙuri da shaye-shaye. Na biyu, su yi haƙuri da mata.
Na uku, su dage da bin Ubangiji a kan lokaci, su dinga bautar Allah. Shine kawai shawarar da zan ba su. Sauran kuma ƙarfinsu da wayansu ya rage a fili ke.
So Bahago, mun ji daɗin wannan lokaci da ka ba mu, mun ji daɗin ganin ka. Muna maka fatan alkhairi.
Ma yana muku.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi ya kuma sa a yi lafiya a tashi lafiya.
Amin, amma yanzu ni
Na Alhaji Sama'ila ya